Damuwa ko baƙin ciki a zuciyar mace to ba yana tasiri bane ba kaɗai gare ta akan kwanciyar hankalinta da nutsuwarta. Kai yana tasiri har abin da ido zai iya gani saboda irin illar da yake mata tun daga cikin jiki. Abu na farko da suka kawo, suka ce yana haifarwa da mace al-ijhadul jasadi. Ku ga mace nan da nan rauni ya zakke mata, nan da nan ta zamanto tsohuwa ƙarfi da yaji da ƙananan shekaru, amma in ya kasance ta yi rayuwa da take mai cike da damuwa da baƙin ciki da ƙalubale iri-iri, sai ku ga ta zamanto tsohuwa ƙarfi da yaji. Sai kaga in ta haɗu da sa'anninta a riga ikon Allah, wance kamar ba sa'a su wance ba, saboda me? Nan da nan jikinta ya gajiya saboda irin nauyin da zuciyarta take ɗauka a ciki na damuwa da baƙin ciki. Suka ce kuma yana haifar da al'amrad aljildiyya, ma'ana wasu irin ciwuka da suka iya zamantowa barazana akan fatar ita karan kanta mace ɗin. Kamar yadda muka faɗa ɗazu ɗin nan, gajiyawa ta jiki, ai tsufa, ina jin abu na farko da yake alamta tsufa shine mai fata. Sai kaga fatar mace duk ta wani tattamushe, ta zamo wata iriya, gata nan gata nan, ta zama tsohuwa ƙarfi da yaji. Suka ce saboda dalilin haka ɗin wasu hormones ne wanda suke aiki a jikin mace da ya kamata a ce sun zamanto suna kula da ɓangaren tabbatar da ita a matsayin mace, to sai su samu matsala saboda wannan nauyi da damuwa da take a cikin zuciyarta, sai ya zamanto ya riƙa haifar mata da iltihabat, ma'ana wasu ƙwayoyin cuta da za su zamanto sun mayar da fatarta ta zamanto wata iriya, sai a ganta ta zamanto wata ta daban, in ma tsufa ya saurin bayyana a fatarta, ko kuma ya kasance wata ma sa ka gani wani irin tattamushewa ko wasu har ƙuraje su riƙa fitowa a fuskokinsu saboda irin yanayin da suke rayuwa a ciki.